Alhaji, ban gane me kake nufi da wannan maganar taka ba.
To, suna na Alhaji Fadalla, kuma a halin da ake ciki yanzu ni ne mamallakin wannan kamfanin.
Baita Rice.
To ta yaya?
Na sayi kamfanin nan, na biya kuɗi, ba a bi na ko kwabo.
Wannan fa magana kake ba wasa bace.
Allah Hakimu kenan.
Duk wanda yake faɗin jihar nan ya san cewa wannan kamfanin mallaki na ne.
Wannan kuɗin da kake gani kuɗi na ne halak malak.
Duka biliyan 3?
Babu wani mahaluki da ya isa ya raba ni da wannan kuɗin sai dai mutuwa.
Mu 'yan canji ne, muna hulɗa da mutane daban-daban a rana.
Iyalina take.
Kai, menene?
Ma'aikata ne suka biyo ni.
Kuɗi abin zama ne. Ko me za ku yi, in har zai kawo muku kuɗi, ba zan hana ku ba. Abin da na tsana bai wuce talauci ba, na san kai ka san haka. Kai faɗa da kowa, amma ban da hukuma.
Ni sa'an ka ne kake gaya mu wannan magana? Kai Salisu, kai ka ɗauka minkin mota ta?
Mota kuma wace mota?
Mota ta ɗaya da ka sani.
Ko dai mafarki kake ne? Ko taya baka da ita a gidan nan bare mota.
Kai, kakka raina mun hankali mana.
Akwai matsala fa.
Me ya faru?
Kai da abin da za ka yi.
Dakata mala, wa ka fi zafin rai?
Abin kar ya kai haka, kar ije nan.
Da haka ba na son ƙyaran cikas ko rugujewa wannan kamfani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Hello, Alhaji Fadalla.
Alhaji Tahir, kana ina?
Ina gida.
Yanzu nan Kabir ya zo gida ya firgita ni.
Kabiru.
Kace Kabiru yana raye?
Waye?
Yana da ƙasun ba haka a tare.
Eh?
Akwai kuɗi suna nan a ƙasa an tanade su.
Shine wannan?
A'a, ba shi ba ne.
Mahaifinku ya bar muku wani tagomashi babba abin alfahari. Mai ganin ƙauyenmu mutum ne mai amana. An danƙa masa wannan amana ne a hannunsa.
Ina ma a ce kuɗin nan za su kai miliyan 100 ko miliyan 100.
Yanzu wannan kuɗin aka canza, wallahi kuɗaɗe ne masu yawa.
Salisu, kana da hankali kuwa? Waye ya ce maka wannan kuɗin tsintarsa ake?
Iyalina take na mai mutunci ne haka. Gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.